Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka saura suka yi wankan, suka yi alwala. Shi ya shirya ya tafi masallaci, ita kuma ta yi nata sallar a nan ɗakin. Ko da ta idar, baccin bai bar ta ba, haka ta lallaɓa ta haura saman royal bed ɗinta mai ɗauke da pillows of different shapes and design. Tana kwantawa bacci ya ɗauke. Ko da zai dawo, ta jima da yin baccin, sai ya kwanta ne ya ja musu bargon, shi ma ya yi shiru har baccin ya ɗauke shi. It was a peaceful sleep filled up with lot of happiness and achievement. Bacci sosai suka yi hankali kwance. Farkawa ya yi sai bai ganta ba cikin ɗakin. Ya duba toilet, dubansa ya kai ga agogon da ke manne daidai saitin gadonta. Ya ga 10. Waro idanuwansa ya waje yana mamakin yadda time ya yi flying yana bacci bai sani. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗaukowa daga saman stairs ɗin ya yi yana tafe yana kiran, amma shiru ya ji kamar babu kowa cikin gidan. Tunaninsa ne ya bashi akan ya je ya dubo kicin. Is possible tana ci. Da haka ya taka har kicin ɗin yana fatan ganin ta a nan ɗin. Ya turo ƙofar. Tsaye take ta ba ƙofar baya, aiki take yi sosai don sai ƙananan juye-juye take yi daga wannan plate ɗin zuwa ɗaya plate na gas. Sanye take da wani blue jeans bum short, kusan rabin boots ɗinta na waje ta ƙasa daga ƙugunta ta saka wani shiny belt, sai bata saka button da hook da ke jikin wandon ba, ta bar shi a haka a buɗe. Rigar da ta saka kuwa wani short off navel top ne, daidai bobs ɗinta rigar ya rufe. Bai wani riƙe ta ba, a sake yake, hannun rigar kamar monkey jacket haka yake. Chain ne a ƙafarta mai walwali da jan ido, haɗi da tada hankalin wanda aka saka domin sa. Sumar nan kamar kullum a tsakiyar kai aka yi packing nasa. Wani puff slippers ne a ƙafarta. Duk juyin da hannunta zai yi sai ƙarar abin hannun da ta saka ya bayyana. Sai ƙarar abin hannun da ta saka ya bayyana. Kasa riƙe kansa ya yi har sai da ya ƙaraso har cikin kicin ɗin. Ya tako har bayanta. Bata lura ba sai jin hannunsa ta yi bisa boots ɗinta. Ya yi wani applying pressure wanda ya saka ta banƙare ƙirjinta. Sai ya kwanto da kansa ta wuyanta yana shinshinarta, yana bin wuyanta da knife kiss. Ai tuni Bilkisu ta fara neman kasa controlling kanta. Sai ta yi saurin riƙo hannunsa da ke kai kawo saman boots ɗinta, tana faɗin, "Good morning, my hero." Amsa mata ya cikin yin ƙasa da murya. "Morning, my girl, you look so damn hot." Murmushi ta kafin ta ce, "I'm happy you like it." Murmushi ya yana leƙo abin da take yi, sai ga breakfast take haɗawa, don haka ya ce, "Preparing breakfast for us." Gyaɗa kai ta tana shafo suman fuskarsa, kamar an tsungule ta. Ta juyo suna facing juna ta ƙare mai kallon tsaf, sannan ta ce, "Yau za mu maka gyaran fuskarka, don is looking a little bit different from the normal Dr. Z Mahir I used to know, who is a perfect handsome doctor." Ta faɗi tana shafo kyakkyawar fuskar, tana jin sonsa da ƙaunarsa. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, "Ki ce dama kawai mummuna ne ni ɗin, kika saka min ido, kika ƙyale ni." Dan buɗe bakinta ta yi ta waro mai dara-daran blue eyes ɗinta, tana mai sassauta muryar ta ƙasa. "Hero, you can never be ugly. Kai fa mijina ne, ta yaya zan ce da kai mummuna, ko da kai ɗin mummuna ne, bare ba hakan ba ne. You are the most handsome and charming man I have ever seen, my husband." Ta faɗi tana sakar mai lallausar murmushi. Ƙyar ya kalle ta yana faɗin, "And you are the most cutest, beautiful and elegant lady I have ever met in my whole life. You are a glamour of armor whose taste is just as perfect as any." Murmushin so da ƙauna ta sakar mai, sai ta matso da fuskar ta dab da nasa. Ta haɗe bakin su. Kisses suke exchanging har suka so shagala don sun manta inda suke. Luckily enough for Z, sai ya hango fries ɗin da ta saka a wuta yana ta ɗagowa sama, alamar ya soyu sosai. Cikin hanzari ya ce yana ɗan tsagaita act ɗin da suke ciki, "My girl, our breakfast." Cikin hanzari ta ɗan janye jikinta tana faɗin, "Oh no, It was meant to be a surprise. Who did you even get here, Hero? Ta faɗi tana mai kwashe chips ɗin, don dama shi ne na ƙarshen distraction nasa ne ya saka ta kasa ƙara don dama shi ne na ƙarshe. Distraction nasa ne ya saka ta kasa ƙarasa suyar. Dariya ya mata yana mai jijjiga kai don ta ba shi dariya. Bata saurare shi ba har ta gama harhaɗa abubuwan. Juyowa ta ta kalle shi tana faɗin, "Hero, let me get this done. Sai mu yi maka wanka ko?" Gyaɗa mata kai yayi yana yaba halayyarta. She is very gentle and kind. Kwashe kayan ta ta fara fitowa da su tana jerawa a ƙasa saman mini carpet da ta shimfiɗa don amfanin breakfast ɗin da za su yi. Biyo ta yayi da sauran suna ɗan husband wife chat ɗinsu har suka kammala, sai suka haura zuwa ɗakinsa. Don a can kayan gyaran fuska. Ba tsayawa ta tura shi bayan, ita kuma ta tsaya nemo mai kayan da zai saka. Haɗi da kwaso wasu face treatment mixtures ta shiga toilet ɗin riƙe da su a hannu. Ganin su tsaye ya bata mamaki, sai ta ce, "Hero, baka fara wankan ba ne?" Noƙe kafaɗa yana faɗin, "Kin share ni." Murmushi tai tana faɗin, "Yanzu dai rigima ba ta maka wuya yi. Ba ta yi maka wuya, Hero." Sai shi ma ya yi murmushin. Daga haka ta jere kayan nan kusa da bathtub ɗin, sannan ta cire mai rigar jikinsa haɗi da trouser ɗin. Ta cire mai.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.